Greetings, listeners, good to meet you once again. Masu sauraro, barkanku da warhaka, ina farin cikin ƙara haɗuwa da ku. This is the continuation of the previous video in which we have started learning about personal pronouns. Wannan bidiyon ci gaban na baya ne, a wanda muka fara karatu yadda ake haɗa jimla da wakilin suna. I, ni; we, mu; you, kai ko ke; they, su; he, shi namiji; she, ita; sannan it, shi ko ita, dabba ko ƙwaro ko tsuntsu ko bishiya da sauransu. If you remember, idan kun tuna, we learned how to make sentences using I and you. Mun koyi yadda za a haɗa jimla da wakilin suna I da kuma you. Now we are going to proceed. Yanzu za mu ci gaba. Today we are going to start using we. Yau za mu fara amfani da we. We are going to live together. We're gonna live together. Za mu zauna tare ko za mu rayu tare ko da ni da ke za mu kasance tare. We will make each other happy. We will make each other happy. Za mu faranta wa junanmu. Will make each other happy. Za mu faranta wa junanmu. We will please each other. Za mu faranta wa junanmu. We will please each other. Za mu faranta wa junanmu. We will support each other. Za mu taimaki junanmu. We will support each other. Za mu taimaki junanmu. We will assist each other. Za mu taimaki junanmu. We will assist each other. Za mu taimaki junanmu. Well, listeners, these are the examples of the sentences using we. Masu sauraro, waɗannan su ne misalai da kalmar we, wato mu, a jimlace kenan.